الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1443 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 22 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 99 a cikin wannan littafi namu mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Sheikhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Muna magana akan fasali da Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala yake magana akan waɗanda suka amsa annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awarsa, da bayani akan hijira da aka yi a zuwa ƙasar Habasha, hijirar farko da hijira ta biyu. A cikin maganarsa ya yi bayani cikin waɗanda suka dawo daga wannan hijira akwai Abdullahi ibn Mas'ud. Ya zo ya halarci yaƙin Badar da Uhud tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya je wancan hijira. To nan hadisin a wannan zancen za mu tashi yau ya kawo inda aka kawo hadisin da yake magana akan hukuncin yin magana a sallah. Ya ce wa hadisu Zaid bin Arqam ujibu anhu bi jawabaini. Hadisin Zaid bin Arqam wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi babul amali fi sala, da Muslim shi ma ya ruwaito shi, ya ce zai ba da amsa a kansa abubuwa guda biyu. Yaushe aka hana yin magana a sallah? Yaushe aka hana yin magana a sallah? Ahaduhuma anna an-nahya sabata bi Makkata thumma uzina fihi bil Madina thumma nuhiya anhu. Ɗaya kenan. Na biyu, athani anna Zaidan min sigari sahaba wa kana huwa wa jama'atun yatakallamuna fi salati ala adatihim wa lam yablughhum an-nahyu falamma balaghahum intahu. Malam ya ce zance na farko ana cewa hanin magana a cikin sallah, to wannan ya faru ne a Makka. Daga baya aka yi izini, aka ba da dama a ci gaba da yin magana a Madina a sallah, sannan kuma sai aka hana. Mana an hana a Makka, aka dawo ana ci gaba da yi bayan izini, sannan kuma a Madina aka hana. Da yanda al'amarin yake shine a sahabbai in sun zo a masallaci suna sallah, sai wani ya tambayi wani raka'a ta nawa ake, ko kuma su yi ta labari, saboda ba a hana ba. Kenan da an taɓa yin sallah ba tare da an yi shiru ba, an taɓa yi. Amma daga baya Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Zance na biyu, shi Zaidu ibn Arqam yana daga cikin sahabbai yara. Shi da wasu jama'a cikin sahabbai sun kasance suna maganar su kawai a cikin sallah a bisa al'adar su suka saba. Yaro ne matashi, a labarin hana yin magana a sallah bai riske shi ba, don haka suka yi ta maganarsu a cikin sallah. Yayin da labari ya zo musu sai suka hannu. So wannan shine abin da Ibn Qayyim ya dan ƙara mana a matsayin falala ko ƙara haske. To za mu dawo mu ci gaba da magana akan hijira ɗin da irin yadda musulmi suka shiga cikin tsanani da kuma ƙunci. Mala ya ce sun mashtaddal bala'u min Quraishin alaman qadima min al-Habasha wa ghairihim wasatat bihim ashairuhum فأذن لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخروج إلى الحبشة مرة ثانية، فكان خروجهم الثاني أشق عليهم، ولقوا من قريش أذى شديدا، وصوب عليهم ما بلغهم عن النجاشي.
من حسن جواره لهم. فكان عدة من هاجر في هذه المرة 83 رجلا إن كان عمار بن ياسر فيهم، ومن النساء 19 امرأة. Malam yake cewa in za ku yi tunawa a baya sun yi hijira, suka ji labarin an samu sauƙi-sauƙi a Makka, da aka suka haɗa kayansu suna masu dawowa Makka, sun da an ji an ce annabi ya samu sauƙi a sallallahu alaihi wa sallama, al'amari ya sauƙaƙa, musulunci ya samu ƙarfi a Makka. Don haka kawai suka kama hanya suka taho suna dawowa. Sun biyo hanya kafin su shiga Makka da ɗan gajeren lokaci sai labari ya canja. Kawai aka ce musu ai kwata-kwata wannan zancen ba haka yake ba, ana nan ana cin kwakwa, ana nan ana shan wahala a Makka, ana nan ana ta kaza, ana ta kaza. Wannan ta sa a dolen dole ba su iya shiga cikin Makka ba a lokacin, sai da neman taimakon wasu da za su ba su kariya, ko kuma su ɓuya su lallaba su sulale su fita. Malam yake cewa bala'i ya tsananta daga Ƙuraishawa, suka samu labarin musulmin da suka taho daga Habashan nan sun shigo garin Makka, aka yi ta bibiyansu, aka gane su, aka yi ta gana musu azaba. Mun sani ko kuna ganewa. Na gaya muku sun yi hijira sun koma Habasha ko? Labari ya zo musu cewa ai an samu sauƙi a Makka ko? Suka kama hanya suka dawo. Dab da za shiga Makka sai aka ce musu ai wannan zancen ƙarya ne, abun ba haka ba ne ba. Da haka suka zaɓi dai su su kasance dai tare da manzon Allah ɗin ko yaya ake ciki. Suka shiga a ɓoye, kafiran Makka Qurayshawa ba su sani ba. Sannan kuma wasu kuma suka shiga da neman taimako da kariya na wasu daga cikin 'yan uwansu da danginsu. Shine malam ya ce wasatat bihim ashairuhum, danginsu suka yi musu wasiɗa, suka wuce musu, suka shige musu gaba. Wannan a hijirar farko ne suka ji labari an samu sauƙi suka dawo. Wallahi malam da suka dawo malam tsananin sai ya fi na da. Azaba, cutarwa, wulakantarwa, tozartarwa. Gaskiya a da musulmin da sun sha wahala, sun sha wahala ƙwarai, da jininsu da mutuncinsu da aka zubar, da tozarta su da aka yi, suka yi musulunci shimfiɗa. Ni da kai yau muka zo muka samu musuluncin nan cikin sauƙi. Yanzu yau ko zagin mu aka yi akan addini sai mu shiga damuwa. Su kashe su ake, su hana su zuwa kasuwa ake, hana su fita. Za mu zo mu karanta wallahi fita a garin Makka wallahi sai da ta kai ga an hana su. Manzo Allah ya ce da su to ku sake yin hijira ku koma garin Habasha karo na biyu. Wannan shine kissar hijira zuwa Habasha karo na biyu. Ya ce ku daɗa komawa tunda abin bai zai yi ba. Wannan karatun abin da yake nuna mana yan uwa, idan kana zaune a wani gari haka takura ma aka hana ka yin addini to sai ka yi hijira. Wannan shine ake nufi da hijira. Idan garin da kake ko kake son ka zauna an ƙi a barka kai addininka, to sai ka nemi wani gari da za ka je ka yi addini sai ka yi hijira. Wannan shine hijira. Saboda ba a son mutum musulmi ya zauna inda baya addini. Wataƙila ƙasar da kake zaune suna da faɗa da addini, ko gwamnatin da kake zaune tana yaƙar addini, an saka ka a gaba an hana ka komai, to sai ka koma inda za ka samu sa'a da yalwa. Allah ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Yanzu ƙasar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba mai faɗi ba ne, ba za ku hijira ba. Idan an hana ku addini, an hana ku bauta Allah a nan, ba za ku hijira ba, ku canja wuri. Ba yanda za a yi mutum ya rayu bai yi addini ba ne.
Da haka sai ya je inda za a ƙyale shi, kuma za ga wani gurin ya fi wani wurin sauƙi. Annabi ya ce ku koma marra saniya. Fa kana khurujuhum as-sani ashaqqa alaihim, wannan fita nasu na biyu shi yafi tsanani a gare su, sun wahala, an shiga matsi. Walaqu min quraishin adan shadida, mala ya ce sun gamu da cutarwa mai tsanani daga Qurayshawa. Wa sa'uba alaihim ma balagahum anin najashi min husni jiwari lahum, abin ya tsananta gare su. In an ce sa'ab ana nufin wahala, wato su Qurayshawa ɗin kenan sun ji ba daɗi ta yadda suka samu labari inda musulmi suke tafiya su je su hijira ɗin, sarkin yana ɗan kyautata musu, yana musu husnul jiwar. Kun ga yanzu sarkin nan na Habasha Kirista ne, Najashi, amma wallahi malam abin mamaki ya karɓi musulmi ya taimaka musu. Akwai gumun da in wahala ta yi wahala sai ka koma wajen wani abokin gaba ne ka nemi ya ɗan ɗaga ma ƙafa. Allah kiyaye mu. To mutum nawa ne suka hijira a wannan lokaci suka tafi Habasha? Malai ce fa kana iddatu man hajara fi hadhihi al-marra 83 rajulan, mutum 83 ne idan akwai Ammar bin Yasir a cikinsu. A cikin mata kuma akwai 19 ra'a, mata guda 19. Haka suka hada suka hau hanya ta kafa har Habasha. To Ibn Qayyim yake cewa qultu qad dhukira fi hadhihi athaniya Usman wa jama'atun mimman shahida Badran, fa imma an yakuna wahman wa imma an takuna lahum qadamatun ukhra qabla Badrin فيكون لهم ثلاث قدمات. ولذلك قال ابن سعد وغيره إنهم لما سمعوا مهاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم رجع منهم 33 رجلا ومن النساء 8، فمات منهم رجلان بمكة وحبس بمكة 7، وشهد بدرا منهم 24 رجلا. Malam yake cewa a wannan lokaci a wata riwaya an ce hadda Sayyidina Usman da shi da wasu mutane waɗanda suka halarci yaƙin Badar. To ya ce ko dai an samu wahami, mai riwaya ya yi wahami yana tsammanin haka ne ya faɗi ba haka ba, ko kuma a lahum qadamatun ukhra, suna da wani zuwa da suka yi daban suka je Habasha ɗin kafin a je yaƙin Badar, ko kuma akwai wani hijiran da suka yi kafin a je Badar. Kenan wannan zai nuna sun yi hijira su kashi uku suka yi. Inda an ce akwai Usman a nan, to kashi uku kenan aka yi, salasu qadamat. Shi sa Ibn Sa'ad da waninsa suka ce yayin da suka ji manzon Allah ya yi hijira suna can Habasha, suna can garin Najashi, sai labari ya zo musu ɗab, ai annabi shi kansa shi ma ya bar Makka. Jama'a ku lura fa, na farko ya tura sahabbansa suka tafi a samu sauƙi, Makka ta gagara. Suka dawo ya daɗa mai da su ya ce ku tafi. Bayan sun tafi suna tsammanin abubuwan za su sauƙaƙa, shi kansa garin Makkan bai zaune ba, sai aka ji ɗab ya ma fita ya bar garin shi kansa manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa sallama. Shi bai je Habasha ba sai koma garin Madina. Wannan shine asalin tafiya hijira daga Makka zuwa Madina. Tsanani da rashin jin daɗi da rashin barin musulmi su sake su wataya su walaya a wannan gari na Makka, wannan ta sa Allah ya yi wa manzon Allah sallama wato izini, ya ce ka tattara kayanka da kowa da kowa ku koma aje a kafa daular musuluncin a Madina. Daga baya Makkan a dawo a buɗe ta. Na'am, in bai yi wa nan kaga sai kama ya kai tafiyar ka. In ka je ka haɗu kai ƙarfi sai ka ce to za ka dawo. A lokacin kuma dole a buɗe maka hanya.
Haka ne? To haka annabi yayi sallallahu alaihi wa sallama, ya tattara ya tafi. Mutane suka yi ta binsa. To da suka ji labarin annabi ya koma Madina, raja'a minhum 33 rajulan, mutum 33 a cikinsu sai suka dawo. Mata kuma mutum 8 suka dawo. Mutane biyu a cikinsu sun mutu a Makka, su kan ba su samu dama suka bi annabi Madina ba. Amma abun mamaki, kafin su tafi sai da kafirai Qurayshawan Makka suka kama mutum 7 a cikinsu suka ɗaure. Wa hubisa bi Makkata sab'atun, aka samu mutane 7 a Makka aka ɗaure su aka rufe su. Wa shahida Badran minhum, a cikin waɗanda suka yi hijiran nan suka dawo ɗin, 24 rajulan, mutum 24 ne suka je yaƙin Badar, tunda yana zuwa Madina kuma yaƙin Badar ya tafi. To wannan a mai karatu a musulunci da yake karanta tarihin musulunci zai gane cewa shi kafiri da'iman a ƙullace ki da musulmi, a ƙullace ki da musulmi, baya son musulunci, baya son musulmi. Don haka ne duk lokacin da kafiri ya samu dama akan musulmi to zai masa illa, zai masa ta'addanci. Yanzu kun ga wannan suna cikin gata, suna tare da annabinsu, amma an hana su bauta wa Allah. Shi kuma dama illa kafiri abin da yake so, baya so ya ga ana musulunci. Shi yasa duk lokacin da suka samu dama to sai sun yi ƙoƙari su murƙushe addini, su murƙushe musulunci. Yanzu ka duba wannan abin da ya faru a Jos nan kwanan nan a Plateau, abin baƙin ciki, abin damuwa wallahi. Malam iri na irin ka, irin ku, irin ku, sai da suka jera wajen mutum 30 da wani abu, sama da wasu ma suna cewa 50, duk aka yi ta yanka su, aka yi ta kashe su a Najeriya, a arewa. Musulmi inda suke cikin gatansu, ba fa kudu suka je ba, arewa. Kaga ai tura ta kai bango, kaga ai renin ya isa, ai iya reni, kuma ba sababi, kuma ba dalili, kuma ba jawabi, suka yi ta kashe mutane kawai. Manya-manyan mutane magidanta, ga motocinsu ga komai, aka tsare su a gari guda saboda suna gadarar garinsu ne, kuma garin nan a bakin hanya duk suka kashe su saboda ba sa tsoron gwamnati, kuma ba sa tsoron musulmin, kuma ba sa tsoron kowa. Yau inda wani gari ne na musulmi suka samu arna suka kashe mutum 10 ko wani abu, wallahi tallahi abin da za a yi Allah ne barwa kansa ne. Amma mu gashi nan dai har yanzu muna ta ihu, muna ta fama. Wannan shine rauni da ya samu al'ummar musulmi, ta yadda ba a ganin kimar mu, ba a ganin darajar mu, kuma ba a tsoron mu, kuma ba a jin tsoron fushin mu, kuma ba a jin tsoron fushin shugabannin mu. Muna da shugaban ƙasa musulmi, shugaban sojoji musulmi, shugaban wane ne musulmi, shugaban wane ne musulmi, kuma an yi mana wannan ta'addanci, kuma sun yi ne don su ga me za a yi. Waɗannan mutanen Plateau nan, wannan garin ba fa yau suka fara wannan abun ba. Sun yi an ƙyale, sun yi an ƙyale. Su ne fa suka zo suka samu musulmi fa malam a sallar idi, malam suka yi ta kashe su a idi, suka kashe, suka gasa naman musulmi suka ci a Jos, kuma suka ɗauki hoto, duk mun ga hoton, suka tauna nama suka ci naman musulmi. A yi abin da za a yi, ba abin da aka yi, ba mu ga an kama su an kashe su ba. Suka samu janar na soja ko suka kashe, suka jefa motarsa a ruwa, suka kashe fasinjoji, suka yi ta tura motoci a kududdufi suna kashewa. Ba abin da ba a yi ba a ƙasar nan, aka yi ta hayaniya, jaridu suka yi ta rubutu. Amma wa aka kashe, wa aka kama?
Sun ɗanɗana, sun ji daɗi. Yanzu gashi sun daɗa setawa mutane musulmi, sun zo sun datse musu hanya, sun yanyanka na yanka, sun kakkashe na kashewa, sun bar mu da sallagawa da kuka, sun mai da 'ya'yansu marayu. Kuma wai akwai gwamnati. Kamata yi wannan garin a tashe shi gaba ɗaya. Wallahi bai da wani amfani. A tashi garin tunda akan hanya ne suna amfani da wannan, a baza su, a tattare su duka, a kwashe su, sai sun fidda waye abu. Ina sarakunan gargajiyan wurin, sarakunan gargajiyansu, ina malamansu na coci-coci, duk a naɗe su ga baki ɗaya, sai sun yi bayani. Amma wallahi mun faɗa tun a wancan lokacin, matuƙar gwamnati bata tashi wannan garin a wannan gurin ba, to wallahi sun rinka yi wa mutane ta'addanci, suna kashe su kenan. Haka za su fake mu sai an yi shiru, mun ɗauka ana zaman lafiya, kuma suna kallo, suna lura, sun san an yi wani babban taro na musulunci da musulmai, da haka bari su zo su daɗe su kakkashe wanda za su kashe. To mu dai muna gaya hukuma, kullum muna gaya mutane su yi haƙuri, su yi haƙuri. Akwai lokacin da wallahi in mun ce musu su yi haƙuri, ba za su yi haƙuri ba. Wannan ita ce magana. Kullum malamai suna gaya wa mutane a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Muna a bakin gwamnati muna cewa za ta ɗau mataki, kuma a zo a ji kunya daga baya ba a ɗau matakin ba. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Wallahi akwai ranar da in malami ya tashi ya ce a yi haƙurin, za a ce ba za a yi haƙuri ba, saboda rashin mutuncin ya isa. To tun kafin mutane su ɓalle wa malamai daga hannunsu, su ɓalle wa shugabanni daga hannunsu, to gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗau mataki akan waɗannan mutane, kuma a nuna ƙarara a ɗau mataki. Amma wallahi barin waɗannan mutanen, wallahi tallahi, wallahi malam, barin ɓarna ne. Ana can ana ta kakkashe mutane, an kai sojoji a wane ne, ana kashe 'yan Boko Haram, ana wannan gatsi nan nuna. Wallahi wannan ta'addancin su yafi na Boko Haram wallahi. Kuma me bambancin su? Kuma ana kallon su, kuma an san su. Su ɗin sun fi ƙarfin gwamnati ne? To ko dai gwamnati ta ɗauki mataki, ko kuma mutane wallahi ba su bari ba. Kuma adalci da zaman lafiya shine gwamnati kullum tana so a zauna lafiya. To zaman lafiya shine in an cuci wani gajiyayye a karɓa masa haƙƙinsa. Amma ba a yi ta surutu a jarida, a ta magana, a ta ɓata lokaci, sai abu ya zo ya wuce. Shikenan waɗannan sun zama gawawwaki kawai, shikenan an kashe su. Irin waɗannan mutanen fa babu inda babu, duk muna da su a garurukanmu, ko babu? Muna da su a jihohinmu, duk mun san su. Mun san unguwanninsu, mun san shagunansu, mun san coci-cocinsu, mun san duk inda suke. Ba inda ba mu sani ba. To ya za su rinka zuwa suna tsare hanya suna kashe mana mutane, kuma a zuba musu ido kuma a ƙyale su? Har yanzu muna kira Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar nan. Mun san shirye-shirye ne na a wargaza ƙasar, shirye-shirye ne na a kunno wutar yaƙi, a yi ta faɗa a Najeriya, musamman a arewa. Duk mun san da wannan, amma kuma gwamnati ya kamata ta fito ta murƙushe duk wata tsiya da take tasowa. Na faɗa na maimaita, wallahi kajinsu ba za mu iya musu haka ba. Awakinsu da dabbobinsu wallahi musulmi ba za su iya zuwa su yayyanka musu su zuba musu haka ba, ba za su yi ba. Kwana-kwanan nan fa anan nan kudu fa wasu suka samu motoci na shanu fa suka bunka musu wuta, suka yi ta kashe mana mutane a kudin nan. Shi ma me aka yi? Shiru kake ji, ba wani bayani. Gashi sun daɗa maimaita. Yanzu saura su zo su bi mu gida-gida suna kashe mu, ana kallo, kuma ana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ce a zauna lafiya. An ce a zauna lafiya, wasu ba sa son zaman lafiya, ba sai a murƙushe su ba, a gama da su ba.
To 'yan uwana, in kun koma baya kaɗan a tarihi, za ku ga cewa shi kafiri dama yana da hikidi, yana da ƙulli a zuciyarsa na ya zai yi wa musulmi ya illata shi. Allah ganar da mu. Yanzu akan wannan ana ci wannan wani ɗan majalisa ya tashi, tsohon bidiyo ne aka shi tun wani lokaci, ya yi bayani a majalisa cewa suna da labarin mutum 300 an kai su Isra'ila don aje a koya musu ta'addanci a Jos, su zo su kashe musulmi. Suna da labari tireloli na makamai sun zo sun ɓata burmus a cikin jihar Filato. Tun yana ɗan majalisa, yanzu shi mai wannan bayani yana da babban matsayi a majalisar. To me yayi? Me yayi? Kuma me gwamnati ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu, kuma Allah ka bi mana kado. Amma dai wallahi ya kamata mutane su san wani irin zama ake yi. Yawwa. Malam ce falamma kana shahru rabi'in al-awwal sanata 7 min al-hijrati kataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kitaban ila Najashi yad'uhu ila al-islam ma'a Amr bin Umayya fa aslama wa qala law qadartu an atiyahu la ataituhu. Wa kataba ilayhi an yuzawwijahu Umm Habiba, wa kanat fi man hajara ma'a zawjiha Abdullah bin Jahsh fatanassara hunak wa mata nasraniyan فزوجه النجاشي إياها وأصدقها عنه 400 دينار، وكان الذي ولي تزويجها خالد بن سعيد ابن العاص. Malam yake cewa yayin da watan Rabi'ul Awwal shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi, watan Rabi'ul Awwal shekara ta nawa? Shekara ta 7. Manzo Allah ya rubuta takarda zuwa ga sarkin Habasha Najashi, Kirista ne, ya aika mai wasiƙa ya du'uhu ila islam, yana kiransa cewa ya musulunta. Annabi kenan, masha Allah, shi har wasiƙu yake aika wa sarakunan, sai rubuta takarda ya ce wane wane muna kiranka ka karɓi musulunci. Amma mu yanzu tsoro muke ji, tsoro. Ko a ma'aikatan gwamnati ne mutum ya ɗan nuna wani abu na musulunci ma tsoro yake, amma ana kiristanci 100 a ma'aikatar, musulmi ba sa iya magana, amma a yi magana ta musulunci ma ba za a iya yi ba. Rauni, daf. Annabi ya aika mai takarda ya ce ina kiranka zuwa musulunci. Ya aika wannan takarda tare da Amr bin Umayya. Allah da ikonsa sai musulunta. Manzo Allah ya ce da na samu dama, ya ce da na samu daman zuwa, da na je na gan shi, da na je na sadu shi. Wannan riwayar Ibn Sa'd ya rawaito cikin At-Tabaqat Al-Kubra, duk da cewa tana da rauni kamar yadda malamai suka faɗa, amma musuluncin shi Imamu Najashi sanannen abu ne. Shi sa ma saboda ingancinsa ma har ya tabbata manzo Allah ya mai salatul ghaib. Salatul ghaib ita ce sallar idan wani dan uwanku ya mutu a wani gari da ba a mai sallah ba, sai ku yi mai sallah a nan ko da babu gawansa, kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari Kitabul Janaiz da Imam Muslim Kitabul Janaiz, hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Sanannen abu ne wannan sarkin da sahabbai suka yi hijira ta ɗaya ta biyu zuwa wajensa, ai ya musulunta. Shi yasa ma annabi ya rubuta mai takarda ya ce yana so ya aura masa Ummu Habiba. Ummu Habiba, ita Ummu Habiba abin da ya faru tana daga cikin waɗanda suka hijira. Kanat fi man hajara ma'a zawjiha Ubaidullah bin Jahsh. Tana da mijinta ne mai suna Ubaidullah ibn Jahsh, musulmi ne, ita ma musulma. Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan, yar gidan Abu Sufyan, tana auren Ubaidullah bin Jahsh. Da haka da suka je Abun mamaki, shi kuma wannan kawai sai ya zama Kirista a can. Allah karim. Fatanassara, kawai sai ya ridda. Yaya aka yi aka yi, kawai ya ce ya bar musulunci. Inna lillahi wa inna. Wa mata nasraniyan, kuma Allah da hikima irin ta sai ya ɗauki ransa yana Kirista ɗin. To idan an tambaye ka a cikin musulmi da suke tare da Annabi a da, waye ne ya ridda ya zama Kirista kuma ya mutu bai tubo, shine Ubaidullahi ibn Jahsh, mijin Ramla binti Abi Sufyan, ya Ummu Habiba kai ko yana kamar yadda ya zo ana. Annabi saboda tausayi, Annabi saboda jin ƙai, Annabi saboda son taimako, ya tausaya wa wannan mata, sai ya aika mata, ya ce a gaya mata shi zai aure ta. Allahu akbar. Ya ce wa sarki Najashi, ka ɗaura min aure da ita. Wannan yana nuna mana cewa ashe a musulunci jama'a akwai auren taimako. Al'ummar musulmi, akwai aure na me? Na taimako. Wallahi masu kishi, masu tausayi, wani lokacin suna yin aure ba wai don sha'awa ba, ba wai don mutum ya ga wance yana sha'awar ta, ta burge shi, ta masa kaza ba, a'a, yana duba wani abu ya zai ya tallafa, ya agaza, ya taimaka. Irin wannan aure yakan iya zuwa mutum ya yi shi kawai. Kayi ne dan Allah, Allah zai taimake ka. A'a, abokinka ne, kuna zaune kuna mutunci da shi, kwatsam ya faɗi ya mutu, ga matarsa nan, sai ka aure ta, ka aure ta, ka riƙe masa 'ya'yansa. A'a, wata baiwar Allah ne abun tausayi, tana ƙarƙashin mijinta cikin rufin asiri, Allah ya ɗauki ran mijin, kuma aka wayi gari ba ta da uwa, ba ta da uba, ba uwa ba uba. Don Allah auren wannan matan ba taimako ba ne? Taimako ne. A'a, 'ya'ya aka bar mata, ba ta da gata, ba su da gata, suna cikin wahala. Ana ganin ma in ba sa'a aka yi ba 'ya'yan za su iya lalacewa, sai ka je ka aure ta, ka taimaka mata, ko da ku tana da shekaru. A'a, mai gida ne ya faɗi ya mutu da family a gida, barin matan zai iya baza gidan ya lalata gidan, sai ka aure ta, ka rinka zuwa gidan, kai ne mai gidan, ka maye mai gidan don ka kula da 'ya'yan gidan. Ba wai don son matar ko sha'awarta ba, a'a, ka yi aure ne don ka rufe asirin gidan. Sau da yawa mutane akwai wanda wallahi bayan ya rasu, wallahi gidansa tonon asiri ne ke faruwa. Ai ta faɗa, yaran gidan su ta faɗa a tsakani, matan su ta masifa, gida ya watse, ana uwa ka ubanka, ana waye. Amma in an samu wani cikin mutanen unguwa mai mutunci, sai ya auri matar, sai ya dawo gidan yana ɗauki kwaranka, shikenan sai ga gidan ya zauna lami lafiya, yana kulawa da yaran da dukiyarsu da ɗan gadonsu. Amma yanzu me yasa ba a yi wannan auren? Babu auren taimako malam, yayi kaɗan a cikinmu. Auren tausayi yayi kaɗan a cikinmu. Ga Ummu Salama bayan Ummu Habiba. Ummu Salama mijinta ne Abu Salama ya rasu, haka ne? Mutumin kirki, sahabin Annabi. Sai Annabi ji labari tana cewa tab, ni kan an mun mutuwa. Aka ce mata ta yi addu'ar Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah ka bani lada akan musibata, ka maye min da abin da yafi alkhairi. Ta ce tab, yawa man, ta ce wane ne yafi Abu Salama alheri? Sai dai mai addu'a kawai, amma aini kan bani ba samun miji da yafi Abu Salama. Saboda tsabar ta samu kulawa, tana ganin ai bai zai yi ba ma ta auri wani miji da yafi wannan mijin nata Abu Salama. Kwatsam sai Annabi ya aiko ya ce a gaya mata yana son ta, zai aure ta. Ga tsufa, ga shekaru, ga tarin 'ya'ya, ga zazzafan kishi. Ita ta faɗa da kanta. Dan da annabin ya aiko ta ce to a gaya masa ita tsohuwa ce, shekaru ne, inni imra'atun musinna. Ta ce kuma a gaya masa inni imra'atun masbiyya, ina da yara, mijina ya mutu ya bar min 'ya'ya.
Kuma ba zan iya rabuwa da 'ya'yana ba. Ba irin matan yanzu ba da ya mutu nema take ya za ta kacancana su. Wannan matar taka kana ganin ta, wallahi malam, da 'ya'yanku huɗu, biyar, shida, bakwai, in kai wasa idan ka mutu ta kwammace gwanda ta kacancana 'ya'yan, wani a tura shi Gwarzo, wani a kai shi Ɗanbatta, wani a tsallakar da shi abun kure, wani a kai shi wancan garin, duk a raba maka 'ya'ya. Me dan ta je ta auri wani, shi kuma wani wanda zai aure sai ya ce ita kaɗai yake so, baya son 'ya'yan. Shikenan 'ya'yanka sun rabu. Malam, mutuwa to nan asiri ne malam. Wannan 'ya'yan naka wallahi sai a raba su. Hatta yara 'yan mata sai ga watakila kanwar uwarka ta ɗauka ko kanwar uwarta ko wani ya ɗauka ta wulaƙanta ta. Gashi nan dai rayuwa ba daɗi. Wannan 'ya'yan naka da kake gani, da yawa matan sun zaɓi gwanda su je su yi aure, su ci moriyar aure, su bar 'ya'yan su baje akan su tsaya su kula da 'ya'yan. Kaɗan ne daga cikin matan da mijinta zai mutu ya bar mata 'ya'ya uku, huɗu, ta ce za ta zauna sai dai ta samu wanda zai taimake ta akan 'ya'yanta. Yawanci zubar da 'ya'yan ake yi. Kuma mu ma mazan ba mu da kirki. Idan mun zo za mu auri mace, mijinta ya mutu tana da 'ya'ya uku, huɗu, sai a ce a ban da 'ya'ya, ban da 'ya'ya. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Malam, ka duba yara ƙanana rimi rimi rimi, munyi munyi, wasu ta tsallaka ta je ta sabon aure, shi mijin ya ce karki zo min da kowane yaro ɗaya. Babu insaniya, babu tausayi malam, babu jin ƙai malam. Kai ma za ka iya faɗuwa ka mutu, za ka iya faɗuwa ka mutu ka bar wannan 'ya'ya naka su zo su wulaƙanta su tozarta. Idan mutum yana da rufin asiri, akwai laifi don ya ɗauki 'ya'yan abokinsa ko 'ya'yan wani, ka aure uwarsu ka kore su, ka ce ba ka son su. An kawo min kes ɗin mutumin da ya auri mace irin wannan, ya ce ta kori yaran. Ta ce to ba da inda zan kai su, ki kore su duk inda za su je, su je su bi gidan 'yan uwan ubansu. Ba ta so 'yan uwan uban ba son yaran suke ba, su ma cikin rayuwa ne talauci. Amma wai dan ta yi aure ta rufe asiri, haka ta zo ta auri mutumin nan. Duk weekend sai a tattaro mata yaran, sai su zo su gaida uwarsu, dan musu dan abinci, ta dan musu wanka, saboda a tozarce suke a can. Laifinsu ubansu ya mutu mala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka duk sati sai ta ce sai a turo mata yaran, ku je gidan mamanku, sai ta musu wanka, sai sun zo ne za ta musu wanka, ta gyaggyara musu riga, sannan ta mai da su. Ya aka yi aka mai gidan nan wata rana ya dawo, ya zo ga yaran nan an dafa musu abinci suna ci, an musu wanka. Ni wallahi ba zan yadda da wannan barna abinci ba, wallahi ba zan yadda ba. Za ki je ki ɗebo 'ya'yan wani ƙato ki zo kina suna cinye mun abinci, wallahi in na sake ganin yaran nan a gidan sai na kore ki. Kun gane zancen? Malam Bahaushe kenan. Wallahi ba zan yadda ba, ‘ya'yan wani ƙato, ubansu yana kabari fa, wai ubansu ne ƙato, mijin matarsa ce fa. Da ba dan ya mutu ba, in ban da kai mutumin banza ne ba, da ba dan ya mutu ba kai ka same ta ka aure ta. Amma wai ‘ya'yan wani ƙato a zo ana cinye mun abinci, wallahi ba zan yadda ba. Matan nan ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta gaya musu inda ake turo su zo weekend ɗin nan, sai haƙuri da Allah a rinka ɗan abin nan. Wannan shine taskun da mata suke gamuwa da shi idan miji ya tafi ya mutu ya bar musu 'ya'ya. Allah ya sani, muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana, mu kula da 'ya'yanmu su kai munzali na girma kafin Allah ya ɗauki ranka. Yi wannan addu'a wallahi malam. Amma ina tabbatar muku da yawa, ba kaɗan ba fa, da yawa idan mutum ya mutu ya bar ƙananan 'ya'yansa, in ba babbar sa'a ya ci ba, sai sun tozarta, sai sun wulaƙanta. Wasu daga nan za su bi gari, ba makaranta, ba ta boko, ba mai biya musu, wa zai musu tsawa, su shiga ta islamiyya. Ita matar ta gaji da zama, ta je ta yi aure, wani yayanta ya ce haka zaki zo ki kare kina tabuta akan yawon, to mu wallahi aure zaki lalle kaza kaza. Na'am, yana da kyau ta yi aure, to amma wannan arziki na 'ya'ya za ta yi da su. Mutanen da take rayuwa da su a unguwa ba su da zuciyar da za su ce bari su kama mata gida, mai gidanta ya mutu, a kama mata gidan haya, a rinka biya mata gidan haya, a rinka kula da 'ya'yanta suna zuwa makaranta har zuwa yaran nan su yi wayo su girma, ko kuma wani ya zo ya aure ta ya zauna a gidan. Ba za mu yi ba, ba a yi. Yanzu duk wanda ya mutu in talaka ne, ba wanda zai auri matarka.
In kaga ana ribibi a kansu, masu kuɗi ne wallahi. Wai jama'a, ni zare min ido kuke tai kuna kallo na, ba haka bane? Ha, abinda nake faɗa ba haka bane? Ba haka yake faruwa ba? To yanzu wannan al'amarin a haka za mu ci gaba da tafiya? Ba tausayi, ba jin ƙai. Saboda haka akwai auren rahama, akwai auren tausayi. Wani yaro matashi ya burge ni ƙwarai, soja ne, bai taɓa yin aure ba. Ya kira ni ya ce, "Akramakallahu, dan Allah, ban taɓa aure ba, ni maraya ne, Allah ne ya kaddara zan samu shiga sojan nan. Ka nema mun matar da mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya biyar marayu, ni zan aure ta." Wallahi malam, ya ce haka zan yi shahada an aure ta. Burina ba ita ne ba, ni 'ya'yan na damu da su, ni marayun nake so in taimaka. Ina so a salary na a ce yau ina da marayu da nake ɗaukar nauyinsu, 'ya'yan wani. In Allah ya hore min na samu wadata, na auri budurwar daga baya. Na ce Allah ma albarka. Soja, yaro mutumin kirki wallahi malam. Amma ina attajiranmu? Ina masu kuɗinmu? Akwai matar da za ka iya aurenta, ka sai mata gida, ka kama mata gida, ka ce ke da 'ya'yanki je ku zauna, in zuba muku abinci na shekara, ka rinka zuwa duk sati sau ɗaya sau biyu, kana ɗauke mata kewa, rabon kwananta ya ishe ta. Kar ma ka haɗa ta da familinka da 'ya'yanka. Kana da wannan halin, zuwa kawai za ka rinka yi a sati sau ɗaya sau biyu, za ta yadda. Ka kama mata gida, kana ba wa 'ya'yanta abinci, kana kai su makaranta, ko ka ɗauki nauyin a kai su makaranta, a kula da rayuwarsu. Wallahi wannan marayun in ba su ba, su ne za su girma su zo su riƙe wannan 'ya'yan naka da kake gani, su za su yi arziki, kaga sun zo sun taimaka wa 'ya'yanka. So wallahi akwai gyara a cikin tafiyar mu. Ina fatan yan uwa Allah ya ba mu ikon yi. Kullum in mun yi karatu, mu daina barinsa a matsayin tarihi kawai mu ce mu tafi. Me hikimar da yasa manzon Allah ya aure Ummu Habiba? Ka duba fa, ba ganin ta ba fa, suna Habasha, labari ya ji mijinta ya zama Kirista, ya ridda. Duba Ummu Salama, duba Sauda binti Zam'a al'amiriya, na Sauda mai shekaru, ita ma mijinta ne mutu, ba hali. Yanzu ba za mu yi auren tausayi ba? Ko guda ɗaya ba za ka gwada ba? Yanzu ba za ka ji daɗi a yi wa ‘ya'yan, a yi wa ‘yarka ba? Wani ya aure ta, ya tara mata ‘ya'ya, ya faɗi ya mutu. Kuma yanzu galiban maza suke mutuwa suke barin mata galiban. Wani ya zo ya auri ‘yar taka ya kula maka da ‘ya'yan, ba za ka ji daɗi ba? Za ka ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka fa zawwajahu an-Najashi iyaha. Najashi kai tsaye ya kira Ummu Habiba ya ce mata Annabi ya ce yana son ki kuma zai aure ki, zan daura miki aure. Wa asdaqaha anhu 400 dinar, ya bata sadakin dinari 400 tun a wancan lokaci. Mai kauri ya bata saboda ta samu daman kulawa da kanta. Kai, wannan mata ta samu gata malam, an yaye mata bakin ciki, mijinta ya mutu ya ridda, sannan yau gashi ta koma babban gida, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine karatu da aiki, shine karatu da aiki. Yanzu akwai auren gata, ma'ana auren mutunci, auren tausayi. Ka samu wani talaka yana da 'ya'ya mata, talaka ne, kai kuma attajiri ne mai kuɗi. Kawai ka shiga wannan gidan talakan, ka samu yarinya guda ɗaya, ka auri 'yar gidan don ta amfana, su amfana da arzikinka. Ko ba haka ba ne? Talakawa ne suna ganin kafi ƙarfin ka yi aure a gidansu, sai ka je ka auro yarinya ɗaya a gidan, ba don komai ba, alƙalli ka sa musu farin ciki, kuma alherinka, tunda dai kana da attajiri ne kai, ko yaya na san alherinka zai same su, kuma ka haɗa zuri'a da su, ko mutuwa ka yi, ‘ya'yanta za su ci gadonka, za su samu abin da za su taimaki wannan gida nasu. Ana yin haka, amma ya lait, ya lait. Aure ne ake yanzu na sha'awa, aure ne na tamore, aure ne na kaza, shi yasa ake bala'i a cikin gidan auren, ba a jin daɗi. Ka ganta kyalkyal kyalkyal, fara fara, tana kyalkyalin banza, tana wane ne, ka ɗauke ta ta gana ma azaba. Wallahi Wallahi malam, azaba azaba suke musu a gidaje. Daman duk wanda ya bi wannan kyalkyalin, wani kwalliya kwalliya da waye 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 waye, balarabiya balarabiya, ba cicewa cicewa cice, in ba ta da addini wallahi aikin banza ne. Allah na gaya muku, Allah sa tumatir ce ita dan ja. In ba addini wallahi azaba. Ka san azaba ko? Wallahi ka tambaye su za su gaya ma azaba. Ga mutum malam da wadatarsa da rufin asiri, amma karamar yarinya tana gigita shi. Ba na ce a yi kaza ba, za a yi ko ba za a yi ba? Yi haƙuri, na ce za a yi, ai ba wai cewa ne ba zan yi ba. Ƙaramar yarinya, ƙaramar yarinya. Dole damun kuda wajen kwaɗayi akan mutu. Tunda ka ɗan ranka akan jaraba da shegen kwaɗayi, ka wulaƙanta, ka tozarta. To ku yi dan Allah, ba hana mutum ya auri duk abin da zai aura ba, amma ku duba addini kuma ku duba taimako. Ni dai a iya fahimta ta, in muna so mu samar da taimako a cikin al'umma, wallahi sai mun kula da waɗannan gaɓoɓin. Dole ne sai mun kula da su. In ba haka ba kuma za mu yi ta wahala, a ta fama. Ya ce wanda a ruwa guda biyu tare da Amr bin Umayya, faqadimu ala sallam bi Khaybar. Suka je tafiya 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 cap, suka riski annabi a Khaybar. Manzo Allah lokacin ya je Khaybar shekara ta 7 kenan. Fa wajaduhu qad fatahaha. Suka samu annabi ya je yaƙi ya buɗe Khaybar, musulmi sun daɗa samun ƙarfi. Kawai sai suka yi joini. Ya ce bi ayyihima afrah. Manzo Allah ce da wanne da ɗaya daga ciki zan yi farin ciki? Bi fathi Khaybar am bi qudumi Ja'far? Da buɗe Khaybar ko kuma zuwan Ja'far da sauran musulmi na da suka taho daga gurin Najashi. Haka Allah ya haɗa manzon Allah wannan farin ciki guda biyu a lokacin da aka yi fatu Khaybar. Ibn al-Qayyim yake cewa wa ala hadha fayazulu al-ishkalu alladhi bayna hadith Ibn Mas'ud wa hadith Zaid bin Arqam. Da wannan bayani ne iskali da yake tsakanin hadisin Ibn Mas'ud da na Zaid bin Arqam zai kauce. Wa yakunu tahrimul kalam bil Madina. To kenan haramta zance a sallah a Madina ne. Shikenan. Fa in qila fama ahsanahu laula anna ibn Ishaq. Sai a ce ina ma wannan zance ya kyau, amma an samu matsala. Ibn Ishaq qad qala ma hakaituhu anhu anna ibn Mas'ud aqama bi Makkah. To kuma sai aka samu a wata riwaya an ce Ibn Mas'ud ya zauna a Makka. Qila qad zakara Ibn Sa'd annahu aqama bi Makkah yasiran. Sai a ce ai ba damuwa, ko da an ce ya zauna a Makka, to ai Ibn Sa'ad ya ce eh ya zauna a Makka amma bai daɗe ba, ya tashi ya koma Madina. Ai summa ya koma Habasha kai. Ka san iskalin shine an ce Ibn Mas'ud a Makka ya zauna, to wannan zai ba da matsala. To amma aka ce ya zauna a Makka daga baya ya koma Habasha, kaga babu iskali. To Ibn Sa'ad sai ya warware rikicin, ya ce thumma raja ila Habasha. Wa hadha huwa al-asghar. Ibn Qayyim ya ce wannan shine fitowa fili, li'annahu lam yakun lahu bi Makkata man yahmihi. A Makka gaba ɗaya Ibn Mas'ud bai da wanda zai taimake shi ya bashi kariya. Duk Makka malaka ji, duk Makka gaba ɗaya ba wanda zai taimaka masa a wannan lokaci. Fatadammana hadha ziyadata amrin khafi ala ibn Ishaq. Wannan sai ya nuna akwai ƙarin wani aboyayye da ya ɓuya ga Ibn Ishaq da bai sani ba. Da Ibn Ishaq lam yadhkur man haddathahu. Kuma sannan Ibn Ishaq da ya kawo bai faɗi wa ya bashi hadisin ba, kaga wannan ma illa ne. Wa Ibn Sa'ad asnadahu, Ibn Sa'ad kuma ya kawo shi cikakken isnadi. Da wanda ya kawo hadisi bai faɗi wanda ya gaya mai ba, da wanda ya kawo cikakken isnadi, wanne za a ɗauka? Mai isnadi cikakke. Ila al-Muttalibi ibn Abdullah ibn Hanzala ibn Hantabin kai shine rawin. Fazala al-ishkal walhamdulillah walillahi alhamd. Ibn al-Qayyim ya ce iskali sai ya wuce. Wa qad zakara Ibn Ishaq fi hadhihi al-hijra Aba Musa al-Ash'ari. Ibn Ishaq a riwayarsa, malamin sira ne, ya ambaci Abu Musa al-Ash'ari. Amma wa ankara hadha alaihi al-Waqidi wa ghayruhu. Imam al-Waqidi da ya zo sai inkari, ya ce a'a, babu maganar wato a ba ni sunan shi Abu Musa al-Ash'ari, san babu. Wa qalu kaifa yukhfi hadha ko yakhfa hadha ala man dunahu fadlan anhu. Sai aka ce yaya wannan zai ɓuya gare shi wannan ga wanda bai kai shi ma falala ba? Qultu laysa hadha mimman yakhfa ala man dunahu fadlan anhu. Ai wannan baya cikin abin da zai iya ɓuya ga wanda yake ƙasa da shi. Wa inna ma nasha alwaham, an dai samu wahami ne, kuskure kuma yana iya faruwa akan kowa ma. Anna Aba Musa hajara min al-Yaman ila inda Ja'far. Abin da ya faru, tarihi ya tabbatar da Abu Musa daga Yaman, tunda mutumin Yaman ne, Daga Yaman ya yi hijira ya tafi gurin Ja'far da shi da mutanensa. Kaga Ja'far yana Habasha, Abu Musa yana Yaman, da haka sai tashi daga Yaman ya tafi gurin Ja'far. Da Ja'far zai taho, Ja'far ɗan uwan Ali bin Abi Talib, da suka ji labarin Annabi ya koma Madina ya hijira, lokacin da zai taho sai Abu Musa ya shigo cikin tawagar shiwa shi Ja'far, sai suka taho ga baki ɗaya. Fa'adda ibn Ishaq zalika li Abi Musa hijra. Shi Ibn Ishaq da ya zo a littafinsa sai ya ce ai Abu Musa ma shi ma ya yi wannan hijira ta Habasha, wanda ko ba haka ba ne, daga Yaman ya taho ya tarar da ainihin wane ne ya tarar da. Ka duba keta irin ta arne malam, sai suka haɗa runduna suka ce a bi su a je a kwato su a dawo da su Makka. Kun gane kuwa? Sun fa kore su a Makka, zaman Makkan ya gagare su, ana musu azaba, sun gudu. Bayan sun tafi labari ya ji musu ai sun samu sauƙi a ina? A Habasha. Sai gashi Quraysha wannan kafirai a wannan lokaci sai suka shirya suka ce a bi su a je a bawa Najashin cin hanci, a bashi kyauta ta arziki da dukiya, kuma a ce ga abin da Qurayshawa suke buƙata daga gare shi. Shine waɗannan musulmi da suka yi hijira suka taho wajensa a dawo da su, 'yan Makka ne, 'yan uwansu na neman su, a mai da su. Suka tura wannan saƙo tare da Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As bi hadaya, suka ba shi kyaututtuka masu yawa lin Najashi, ga shi sarki Najashi, liyaruddahum alaihim, dan ya je ya mayar masa musulmin nan. Ka duba fa malam, ba a garin su suke ba, ba su suke ci da su ba, ba su suke musu kaza ba, amma abin mamaki saboda kawai baƙin ciki na kafiri, me yasa musulmi zai sarara, me yasa musulmi zai ji daɗi? Sai da suka aika suka tara kuɗi, aka yi ƙoƙarin a ba wa sarkin cin hanci, ba a san ya fi ƙarfin wannan kuɗin ba da dukiyar. Dan me? Dan ya ba da musulmi a je a ci gaba da yi musu azaba a kakkashe su. Wa tashaffa'u ilaihi bi uzama'i batariqatihi, sai suka yi dabara kamar yadda malaman sira suka faɗa. Ku ji makirci malam, ina so dan Allah malam ku rinka gane wannan a karatu, ku gane duniya yadda take. Da suka zo malam, sai wasu a can Makkan sai suka ce abin da za ku yi in kuna so a dawo da musulmin nan, to kada ku ba wa Najashi shi kaɗai kyauta, ku samu 'yan fadarsa na kusa da shi a kira su a babba su. Malam, in ana so a yi wani abu a gidanka, wallahi sai a kama matarka ko a kame matarka. Allah, wani ya ta kyautata wa matarka ko iyalinka, ai ta mata kaza, ana so ne a sa kai wani abu, sai a samu wasu na kusa da kai su ma a faranta, kamar yaran gidanka duk a siye su. Ai wani ne ya zo, ai wani ne ya zo. To da an zo an tada ka ce da Allah ku rabu da wannan, sai ya ce a wallahi wani gaskiya mu kan kaza, kuma wallahi a gidansa za a yi maka yaƙi kuma maƙiyinka ne. Haka ake siyasar duniya yau. Sannan in ana so a yi maka illa, za a iya amfani da shugabanka. Kun fahimci karatun? Idan ana so a maka illa, za a iya amfani da wanda yake jagorantanka, wanda yake shugabanka ne. Idan an ga an gaya masa haka kawai, ba zai ba ni sunan shi, ba zai yi abin da ake so ba, to za a iya haɗa shi da dukiya. Kuma idan har ya sai ya yi shawara da wasu kafin ya wannan hukuncin, to za a iya saye na gefe shi gaba ɗaya, a biya su a siye su gaba ɗaya kawai. Da an tada motion ɗin kawai sai dai kaga an sa hannu, an gama aiki ne da daddare, kai kana kwance. Shi yasa babu abin da zai kuɓutar da kai sai addu'a kurum. Yanzu ku duba wannan sarki ne, shugaba ne. Ashe ana iya sayan sarki, ana iya sayan shugaba, ana iya sayan sa, wasu sa iya sayan sa. Me ya saya? Aka ce a tura mai kyaututtuka na dukiya. Aka ce kuma a nemi taimako da na 'yan fadansa, saboda duk abin da zai ai sai ya yi magana da su. Da haka da ya karanta wasiƙar ko an karanta, kawai 'yan fadan su ce eh eh eh, kawai a kwashe su, a kwashe su, a kwashe su. An sani kun ɗauki wannan a matsayin darasi? Ku lura, ka lura da kyau, in dai duniya ce ba abin da ba za a yi ba. Kuma kar ka yi mamaki in an yi maka wani abu. Kada ka taɓa mamaki wai an haɗa baki da wani na kusa da kai an maka illa.
Wallahi malam, za a iya haɗa baki da maƙocinka a cuce ka, za a iya haɗa baki da amininka a cuce ka in mai son duniya ne shi. Nasara ɗaya kawai idan baya son duniya, amma matuƙar mai son duniya ne to zance ya ƙare. To haka aka yi, suka tattara hadaya da kyaututtuka, aka je aka samu 'yan fadarsa aka babba su a ƙarƙashin ƙasa. Haka ba ake yi in za ka je ka gana sai ka kai abubuwa Allah, ko ba haka ba ne? Sai ka kama ƙafa. In ka kai kayan aiki can yanzu za ka ga an biya maka buƙatarka. Allah nake gaya muku. Zancen kuke so. Amma da yake a Najashi a tsaye yake, suna kai masa wannan dukiya da waye fa aba zalik. Sai ce ina in sake su in baku a mayar su ku ci gaba da yi musu azaba, fa aba zalika. Sai suka ce masa fa washau ilaihi annahum yaquluna fi Isa qawlan azima. Sai aka gulmata, shine wishaya, washau, aka gulmata, aka gaya masa to waɗannan ɗin da ka ajiye a gindinka zagin Isa ɗan Maryam suke yi, ai musulmi ne, ai ba sa son Annabi Isa, suna faɗan mummunan magana mai girman gaske akan Annabi Isa. Wai shi kuma an san yana son Annabi Isa saboda shi Kirista ne. To bari ka ji kenan, ko da wata rana wani ya kawo maka sukan wani, ya ce maka ai yana kaza yana kaza, ya ɗauko maka wani abin da yake number one ɗinka ne, ya ce ai ana taɓa maka shi, wannan ɗin yana mai kaza, yana masa, yana maka kaza ko yana masa kaza, kar ka yadda, ka ce zan bincika. Haka ake, ka ce to zan bincika, zan bincika, ka tsaya kai bincike na haƙiƙa. Najashi sai ya bincika. Insha Allah sati mai zuwa in mun zo za mu ji yaya bincika kuma me ya faru. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.